Ya bishe haske. Ƙarya tana son sai ta danne gaskiya, ɓata yana son sai ya danne shiriya, daidai tana son sai ta danne, sai kuma ta kore ba daidai ba. To da kowanne abu kuma tana fitowa ta yi zuhuri ita wannan ƙaryar da watan da kuma zuwa annabawa da dukkanin azzalumai da ɗawabitan zamanin su har zuwa marhalar da muke ciki yau a halin yanzu. Shi wannan hasken shi ne wanda ya zarce har kan shugaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya bayyana da shi kuma ya isar da shi ga mutane. Ina yi ne a taƙaice kuma a gurguje da tsallake wasu abubuwa da yawa. Allah sallallahu alaihi wasallam kuma bayan ya isar da saƙon Allah, ya gama tabbatar da wannan haske, ya tafi. Ɗan manzon Allah shi ne ita ɗin zatin jikinsa ɗin ce da gaske. Ana cewa misali da sai da Zahra salamullahi alaiha tana gidanta ko tana wani guri, da sauro zai cije ta a nan ko wani abu ya soke ta, to manzon Allah duk inda yake zai ji wannan zafin shi ma a jikinsa a daidai wannan gurin. Wannan shi ne bambancin ta. Jinin su jini na ne, naman su nama na ne, kashin su kashi na ne, ɓargon su ɓargo na ne. An halicce su daga taɓon da aka yi ne. Ce kuma wa wuri su ilimi wa fahimi, ko kuma a wani gun wa riziku ilimi wa fahimi, an gadon musu da ilimi na da fahimta ta. To su masu faɗa da wannan hasken da wannan addinin, shi ne abin da suke ta yi. A ina wannan hasken yake, duk inda yake da wannan shirya, to sai sun yi faɗa da shi. Kuma shi yasa duk wanda suka san yana tafa da wannan shiriyar ko yana ɗauke da ita, to kowane ne ƙoƙarinsu su ga sun halakar da shi ko sun kashe shi, ya zama sun ƙarar da shi. Wannan ko da ƙaramin yaro ne ko da jariri ne, ba sa da tunanin su saurara masa, domin suna ganin shi ma yana ɗauke da saboda su asalin su duhu ne, shi kuma wannan jaririn da yake na ma'abuta hasken ne, to shi ma yana asalinsa haske ne kuma yana ɗauke da haske. Wannan ne abin da ya sa daga cikin abubuwan da suka faru a mutane suna da tausayi ga ƙaramin yaro. Sannan wanda ba da tausayi da ƙaramin yaro, suke zaluntar ƙaramin yaro, za ka ga mutane suna jin haushinsa sosai, suna kuma ganin laifinsa. Misali, za ka ko da mutum aka ga yana cin zalin ƙaramin yaro, ko da ba shi, za ka ga mutane suna da tausayi da karsashi ga duk wanda za ka ga yana cutar da ƙaramin yaro. Bari ba da misali. Za ka ga kamar misali wasu abubuwa sun faru a nan cikin irin al'ummar mu, irin na abin da aka riƙa yi, ake yi na ta'addanci irin na kashe mutane ko zaluntar mutane ko ta masu kama da wannan. Akwai wani abu da ya faru da wata yarinya karama wanda ya tada hankalin kowa, wata duk da ba jaririya ba ce ba, amma karama ce sosai, wanda wani malamin makarantar su, ina jin a garin nan ne ko, wanda malami ne, amma da shi suka haɗa baki suka kashe wannan yarinya. Abin ya tada hankalin jama'a sosai, har kuma mutane suna jin suke kamar ma su ce a ba su malamin nan su hukunta shi da kansu, to da jin haushin abin da ya yi wannan ƙaramin yarinya. To za ka ga abin ya fi taɓa zuciyar mutane, ya fi damun mutane sosai maganar wannan ƙaramin yaron. Shi ne ko da wasu wanda suka ta'addan nan, wannan masu gidan sun musu laifi ne ko wani abu. Sannan yaro abin tausayi ne a kowane hali. Kai yaron ne ko da ba na mutum ba ne, ko da na wata halitta ne, in dai ƙarami ne. Na taɓa ji malamai suna faɗa, an ce lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya hukunta ya so ya yi wa al'ummar mutanen Annabi Musa azaba, daga ƙarshe ake cewa sun yi tuban da ba wanda ya taɓa yin irin wannan tuban a cikin halitta. Hikimar da suka yi ita ce, Kan Annabi Yunus baya nan, baya tare da su, amma suka ga gari ya yi hadari, tun hadari yana fari ya koma shuɗi, ya koma kore, ya koma ja, daga ƙarshe koma ya yi baƙi irin, ya baƙi ne a ƙarshe ko ja ne ko, sai suka gane cewa Allah subhanahu wa ta'ala zai musu ruwan azaba ne. To wanda kuma za su zo gurin su tuba baya nan. A raba kaza da 'ya'yanta, a raba tunkiya da 'ya'yanta, a raba saniya da 'ya'yanta, a raba duk wata mai ɗa, a raba shi da wannan ɗan. To zan ne fi masu, ko zan ne fi masu, in dai aka raba su to za su kuka. To suna sa rai shi wannan Ubangiji idan ya ji wannan kukan zai zuciya ya yi musu wannan azaba. Kuma haka aka yi. Malu shahid a nan shi ne kukan ƙaramin yaro da tausayi a gare shi. Amma menene ya sa waɗanda suka tare ‘ya'yan gidan manzon Allah suka kasa tausayawa? To har ruwa da ya fi komai sauƙi da yalwa, sai da suka ga ya kamata su hana ‘ya'yan gidan manzon Allah ruwa. Shi ne azabar da suka fara yi musu. Wannan kishin ya ɗauke su zuwa kusan kwanaki 3, ba sai mun na karanto abubuwan da ya faru ba, har ya zamana yaran gidan manzon zuwa wani lokaci to akwai ƙananan yara irin su Sayyida Sukaina salamullahi alaiha da su Fatimatu Subra da Ummul Kulsum da sauransu, waɗanda ake tare da su a cikin wannan tafiya ɗin, suka zama sun fara yin kukan ƙishin ruwa. A daren Ashura, yayin da kishi ya kai musu tsanani ranar 9 ga wata, Imam Hussein alaihi salam ya kira Abul Fadl Abbas, ya ce masa, ya Abbas, ba ka tona mana rijiya ba ko da ma sami ruwan da za a baiwa yara su sha? Abul Fadl Abbas ya ɗauki ma'aikaci, ya yi tono, ya yi haƙa, ya yi haƙa, ya yi haƙa, har haƙa mai zurfi, amma duk irin haƙar da ya yi babu abin da yake tarawa sai dai rairayi. Idan Abul Fadl Abbas ya ɗebo ƙasa daga cikin rijiyar da yake tonawa ya watso waje, sai yaran nan su zo suna ɗaukan ƙasan nan suna sawa a baki, wala Allah ko za su samu mai danshi da za su ɗan ji dama-dama ko su ɗan jiƙa bakinsu da ita. Haka suka wayi gari wannan rana, dama batun abinci babu shi, batun karyawa babu shi, sai kishi na ruwa, sai kuma kuka da suke yi na ya za su samu ruwa. Akwai abin da ya faru wanda Sayyida Sukaina salamullahi alaiha ta zo ta roƙi amminta Abul Fadl Abbas akan ya taimaka musu da ruwan da za su sha, domin makogaranta ya bushe, bakinsu babu yawu. An haife shi wai sai ya yi wata 6, saboda wannan madarar da yake sha a ƙarƙashi a ƙasa inda yake fara buka ruwa ne, sai ya fara shan ruwan ya ƙoshi sannan nonon yake zuwa. Shi yasa ma suke cewa in kika fara ba yaron ki nono, to kar ki ɗauke shi sai kin ji nonon ya koma shafal. Ma'ana bayan ya sha ruwa to kuma ya sha madara kenan. Saɓanin irin yadda ake cewa yaro ya fara shan nono sai a ce juya shi kar ya sha mai zafi. To irin wannan wacce take wannan, to ƙarshe sai yaron ta yanka ne ya rame. Bai ba zai, saboda ba kafin ya sha madarar ta juya shi. Ina fata an gane, iyayen mu mata ko ƴan uwan mu mata.
Ya zama na a riƙa medically, likitoci suna ce a riƙa barin yaro ya sha sai ya ji ya kusa shanyewa, in ya sun za a canza shi ma sai a canza shi. To, abin da nake son ce a nan shine, kaga ko da babu ruwan da za a bai Abdullahi Radi, za ka iya cewa zai sha ruwa a wurin wa rashin kamar me zan ce, wato ga wani abu ya same ka amma ba ka da yadda za ka yi, ba ka da maganinsa. Misali, yaro yana jin yunwa ko yana maka kuka, ba ka da abin da za ka ba shi. Sannan yaron nan ƙarami ne, ko haƙuri za ka ba shi, ba ka da yadda za ka yi ka ba shi haƙurin ya ji haƙurin ba zai haƙura. Dole ne zama akwai tashin hankali, akwai damuwa. Imam Hussein alaihi salam ya karɓi Abdullahi Rabi, ya fito da shi, ya tunkari fili inda waɗannan rundunar mutane suke, makiya Allah da suka zo domin su kashe 'ya'yan gidan manzon Allah. Ya daga sauti: "Kuke nema ku kashe saboda wasu dalilanku. Me ya shafi iyalina? Me ya shafi yarana ƙanana? Me ya shafi jariri na ƙarami? Ina roƙonku ku tuna fa Imam Husainin nan waye shi, duk da ba sai na gaya muku shi ba, wanda Allah subhanahu wata'ala ya yi duniya da lahira da abin da yake cikinta domin mahaifi."